أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin karkata. Watan mutum ya ga ya karkata akan wani abu ko neman wani abu ko son wani abu, ko kuma a'a, karkata ba ana nufin karkata irin wannan ba, a'a, mil wanda ake gwada ainihin milamilai da shi, kamar mil wanda ake gwada tafiya na nisa da shi. Ga abin da Shafi Gani Annabulsi ya fassara a cikin littafin sa Ta'diru, mujalladi na farko, shafi na watan 331, babu mimi, babu da yake magana akan harfin mimi, yake cewa duk wanda ya ga mil na nisa, to lallai a cikin mafarkinsa yana cikin ainihin watan al'amura wanda za a samu wahala, saboda tafiya tana ta ƙunshi wahala. Wasu suka ce a ganin mil a cikin mafarki isa matuƙar guri ne daga abin da ake nema. Saboda haka a taƙaice dai alkhairi ne wannan mafarkin. Duk wanda ya yi mafarkin watan mil a cikin mafarki, kamar mil na gwaji da ake na tsawo, to lallai mai yiwuwa zai gamu da wani mutum ne wanda yake na gyara tsakanin mutane, kuma za a ji daɗi da haɗuwa da shi. Allah shi ke da sani akan wannan mafarkin.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.